Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban littafin mai suna Zawarci, mallakar Mrs. Sadauki. Dadi ya ja wata ajiyar zuciya yana jin daɗi har ƙasar ransa. Ya fi kowa sanin yadda addu'a ke da matuƙar tsada da kuma tasiri wurin mamaci. Sai kawai ya fita yana jin Hajara na samun wata irin daraja ta musamman a zuciyarsa. Ita kuwa tana jin ya fita ta jiyo suna fesin juna ita da Habiba, wacce har yanzu mamaki bai bar fuskarta ba. Hajara ta sakar mata murmushi ta ce, "Kar ki yi mamaki, na bar allon sanarwa ne a nan, da zarar wani ya shigo fadata zan fahimta, ko da kuwa expert nan baya nan. Wannan yasa na zaburo na dawo. Da zuwa na sai na fahimci wani ɗan baiwa ne yake to hijabin sirrin da na saka don fallasa sirrin da na ɓoye. To amma ya kika ga wasan? Ai tun ranar farko na ji baki mun ba, kamar yadda na san ke ma haka take wurinki. Sai dai ki sani babu wani mahaluki da ya isa ya dakatar da ni daga ƙudurina, dole na cika burina." Habiba ta ce, "Me anti ta yi miki kika kashe ta?" "Lokacin ta ne yayi, naga za ta kawo min cikas ne, shi yasa na aika ta can. Ta Allah ba taki ba, kuma muddin ina numfashi sai na zame miki ƙarfen ƙafa." "Ha ha ha, to mu zuba mu gani ni da ke shege kafasa," Hajara ta faɗa cike da yaƙini, saboda a wannan daren ta je can ɓoyayyiyar duniya an ƙara mata fawa, sannan tana da tabbaci akan shugabansu. Washe gari tun da safe Habiba ta je can bayan ɗakuna tana dube-dube, yadda hayaƙi ke ɓullowa daga ƙasan ƙasa ya sa ta gane wurin ne aka binne abin da ta zo nema. Bata wani sha wahala ba ta haƙo su. Tukunya ce mai ɗauke da warin takalmin Mamma, ɗan kunne, guntun ƙyallen kayanta da kuma gashin kanta. Tana bismillah ta ƙona su a nan. Yadda hayaƙi ke tashi ya sa Hajara ta nufo wurin a guje. Hajara ta yi tsaye tana cika tana batsewa ganin Habiba ta ƙona komai. Sanin babu yadda za ta iya da ita ɗin ne ta tsaya suna hararar juna kafin ta juya ta koma can wurin da ake haɗa girkin masu zaman makoki. Sai da komai ya zama toka sannan Habiba ta kwashe ta zuba wa wurin ruwa ta koma ɗaki. Sai wuraren sallar zuhur ta fito shi ma don yin sallah, sai ta tarar da wani yaro kwance a kafet. Sai jiƙa masa maganin zazzaɓi ake amma ya ƙi sha. Sai faman juya ido suke. Habiba bata san ya za ta yi amfani da fawa da take ba, amma tana iya ganin abubuwan da ke jikin yaron. Ta fahimci tabbas maita ce, wannan yasa ta fara baza ido ko Allah ya sa ta ga Hajara, amma wayan ko mai kama da ita babu. Hankali tashi ta bazama neman ta duk da uban mutanen da ke tankama a gidan, har ta fidda rai da yaron zai rayu. Can kunnenta ya zuƙo mata wani irin gurnani kamar na mage. Tana juyowa suka yi ido huɗu da Hajara, wacce ke rakuɓe jikin wani ice sai motsi take da baki. Tana ganin Habiba ta wani zabura ta buɗe bakinta. Kurwar yaron ta fice ta koma jikinsa. Habiba ta kankance ido tana mai matsawa kusa da ita ta ce, "Yau gidan nan ko na ubanki ne sai kin bar sa, muguwa munafuka mai fuska biyu." Tana gama faɗa ta wuce ta yi tafiyar ta. Tuni kuwa ta tarar yaro ya miƙe daram kamar ba shi ne ke kwance ba. Alwala ta yi ta shiga ta gabatar da sallah. Tana fitowa ta tarar da Hajara riƙe da kaskon wuta tana turare duk ilahirin gidan. Sai dai sai faɗi take tana ƙari. Gidan makoki na buƙatar turaren jiji. Allah jiƙan rai yayi gafara, Allah kai rahama kabari. Wani irin mugun sanyi ne ya ratsa Habiba, wacce tsabar son tona asirin Hajara ya sa sallar mako cikin nutsuwa bata yi ta ba. Burinta kawai ta je ta sanar da Dadi, sai gashi ta ci karo da abin da ya girme ta. Fawar ta iya maita kawai take iya fahimta da kuma tunƙawo, sai gashi a yanzu ta fahimci ashe baya ga maita Hajara shahararriyar matsafiya ce. Babban takaici a nan kuma yadda Hajiya mahaifiyarta da ita kanta kakar Safinatu suna wani yabon Hajara, da alamu turaren asirinta ya yi aiki. Tun daga wannan lokaci sai Habiba ta ji gwiwanta sun yi sanyi, don duk yadda take son ganin Hajara ta bar gidan sai abu ya ci tura. A haka aka yi sadakar 3 wanda babu fashi, kullum sai ta yi turaren nan, faɗar maganin da ta zuba a abincin mutane don rufe bakinsu irin dangi da kuma 'yan unguwa, Allah kawai ya san iyaka. Ƙarin takaici kuma shine yadda Safinatu take wani ƙara shigewa Hajara a jiki. Ita ma cikin iya taku take nuna damuwarta a kanta har aka yi addu'ar 40. Akwai baƙi waɗanda ba su koma ba, ciki kuwa har da Habiba wacce al'amarin Hajara ya girmi tunaninta. Sai dai duk da haka wani sa'in tana tanka mata, sannan duk tsiyarta ba za ta aikata laifin maita ba, wanda kuma wannan ɗin shi kuma babbar illa ce ga rayuwar Hajara. Yau tun safe Dadi ya fito ya raba wa baƙi kuɗi, kasancewar duk za su tafi. Bayan ya gama da su ne ya dawo kan Habiba wacce ke zaune kan kujera tana kallon ikon Allah. Hajara ce ke shafar kan Safinatu tana cewa, "Ƙara ci mana 'yata, daga wannan shi kenan. Yauwa ko ke fa, dube ki har hancinki ya ƙara kyau." Ita kuwa Safina sai murmushi take tana ganin i tabbas duk da ta yi rashin uwa Hajara na ƙaunarta. Dadi ya dubi saitin inda Habibar ke kallo ya saki murmushi yana jin daɗin yadda Hajara ke kula da sanyin idaniyarsa. "Habiba, ɗazu Idris yake ce min cikin satin nan a dube su za su kawo lefe." Furucin Dadi ya maido da hankalinta wurinsa. Ta ɗan nisa tana kallon yayan nata ta ce, "I haka ne, amma ya ce min kin zo da wani shirme, a bari har wata shekara." Ta jinjina kai ta ce, "I yaya Ɗayyabu," sabo ya katse ta da, "Ban tambaye ki dalili ba, ina son gargaɗin ki kar na sake jin wani shashanci, ko haka kike so ki zauna babu aure?" Idon Habiba suka ciko da ƙwalla ta ce, "Yaya Ɗayyabu, ita Safinatu fa sai na bar ta? Yau na ji wani shashanci. Da can ke kike kula da ita ne? Ki fara shiri ma tun yanzu dan ya ce bai so bikin ya jima." Yana gama faɗa ya fice. Haka Habiba ta ci kuka ta gaji. Hajara dai na gefe farin ciki fal zuciyarta, don dama ita kawai ce cikas a rayuwarta. Ta san da zarar kuma ta yi aure shi kenan. Kamar da wasa sai gashi cikin satin nan an kawo lefen Habiba. Tuni kuma aka fara shirin biki. Abin da ya fi daga hankalinta guda ne, jin mijin na cewa za su wuce can inda yake aiki. Wannan ya haifar mata da muguwar damuwa wacce a nan Hajara ta ci galaba kanta wurin nakasa rayuwarta. Ko da aka yi bikin Habiba da sati ɗaya tur sai Dadi ya zaunar da Hajara kamar wata uwarsa ya shiga yi mata godiya haɗi da bata abubuwan arziki. A ƙarshe ya ɗora, "Na san duk wannan ba zai biya halaccin da kika yi min ba, Hajjo, wallahi ban da bakin godiya." Hajara ta yi murmushi ta ce, "Alhaji, mai zai hana ka aure ni kawai sai na zauna da Safinar, ai zai fi. Ni dai ko baka shigo ɗaki na ba, kawai dai igiyar auren ce nake so ta hau kaina." Duk da maganar ta daki Dadi, amma sai ya ce zai yi tunani a kai ya bar ta nan. Ta bi bayan shi da harara tana jin takaicin yadda aka yi asirinta bai aiki a kanta. Da daddare bayan sun ci abinci ita da Murjanatu suka yi kallo na wani ɗan lokaci kafin ta matsa wa Safina ta je ta yi lesson. Tsakar dare Hajara ta yi alwala ta yi addu'a ne da niyyar Allah ya sa Dadi ya yarda ya aure ta, tunda dai ta gwada yin asiri ba ta yi nasara ba, shine ta koma ga Allah. Washe gari tun safe ta shiga kicin ta haɗa girki kala biyu. Dadi ya fito tsaf yau a cikin kakin sojoji. Kana gani ka san yau 'yan aikin sun motsa. A ladabce Hajara ta gaishe shi tana mai cewa, "Na zata yau ba za ka fita ba fa. Kaga girki na yi wa Hajiya, tuwon tuƙe ne da ɗanyar miya. Naga ta fi son sa fiye da shinkafa." Dadi ya yi tsaye yana kallon ta, wato hatta yadda take magana a yau irin cikin salon mamma ne. Ya saki murmushi ya ce, "Ki shirya sai mu tafi tare mu kai mata." Ta wani sinne kai, kai ka ce mutuniyar kirki, kafin ta koma can ɗaki ta ƙara yin wani wankan, ta canza kaya, ta fesa turare na musamman don sace zuciyar Hajiya sannan ta fito. A tebul ɗin cin abinci ta tarar da su suna cin abinci su duka ukun, kamar wata hajiya haka ta canza tafiya tana murmushi ta ce, "Yau ko jira na ba za a yi ba? Abincin yau ya fi na kullum Dadi." Goggo Safinatu ta faɗa cike da tsantsar farin ciki. Hajara ta ja hancinta ta ce, "Dama jiya ba na faɗa miki zan girka miki abinci mai shegen daɗi? Kin ga har wanda zaki tafi a makaranta na fidda miki yana kicin." Safinatu ta yi wani ihun murna ta ce, "Ina yin ki gwaggona." Hajara ta zauna tana murmushi ta zuba nata abincin tana ci. Sarai ta san da Dadi na kallon ta, amma sai share shi ta ci gaba da jan hira da yara, har da labarin fina-finai suke da kuma series ɗin da suke kallo a tare, wanda kuma waɗannan ɗin duk yana cikin plan ɗinta. Bayan.
Sun gama cin abinci, saboda direba ne ya kai Safinatu makarantar boko yayin da Murjanatu ta wuce Islamiyya, sai aka rufe gidan. Dadi ya ɗauki Hajara a mota zuwa gidan Hajiya. Karon farko da suka samu kusanci da juna sosai irin haka, don a gaba ta zauna ta rungume basket ɗin abinci tana kallon hanya, kasancewar gidan babu wani nisa. Sai suka kai da wuri, a tare suka fito daga motar suka shiga cikin da sallama. Cike da ladabi Hajara ta gaishe da Hajiya tare da bata abincin da ta kawo. Bayan sun gaisa sosai ne Dadi ke cewa, Hajiya, na kawo miki ita ne don ki zama shaida. Na zaɓo wa da Safinatu uwa ta gari mai kula da ita. In kin amince, insha Allah zuwa jibi za a ɗaura min aure da ita. Ba Hajiya ba, hatta Hajara da take faman jiran hakan sai da zuciyarta ta buga. A tare suka kalli juna kafin Hajiyar ta ce, Allah sa alkhairi, suka amsa da amin. Akan hanyar su ta dawowa sosai Dadi ya ƙara fayyacewa Hajara aurenta da zai yi kawai saboda goben Safinatu ne, amma in ba don haka ba shi mace ba ta gabansa. Duk da ta ji ɗacin furucin amma ta basar, ta nuna masa ra'ayinsu ɗaya. A ranar ya kai ta asibiti aka yi musu gwajin jini, sannan ya kai ta wani mall ta zaɓi wasu kayan sakawa ya maido ta gida. Ita ɗaya ta shiga tiƙar rawa tana kwaikwayon tafiyar Mamma da kuma yadda take yi wa Daɗin. Sai ta taɓe baki tana jin tsanarta. Ɗakinta ta je cikin ƙwarewa da surkulle duk ta tsafe gidan, musamman ɗakin Safinatu da kuma kayan jikinta. Sai bayan ta gama ne ta ɗora musu girkin rana. Murjanatu ce ta soma dawowa tun ƙarfe 11 rana. Ita kuwa Safina sai ana kiran sallar zuhur tana shigowa gidan gabanta ya faɗi. Ga wani irin tsoro da take ji. Ɗakinta ta wuce tana mamakin yadda babu kowa falon. Ta yi wanka sannan ta fito ta shiga kicin ta zuba abinci ta ci ta ƙoshi sannan ta yi sallah. Sai a lokacin Murjanatu ta shigo, wacce take jin saura ƙiris su zama daidai da Safinatu. A yau hatta yanayin hirarsu sai da ta canza, amma ita Safina sam bata san dalili ba. Falo suka je suna kallo suna hira da dariya har lokacin Islamiyya yayi suka je suka dawo. Sai a lokacin Safinatu ta haɗa ido da Hajara, wani irin tsoronta da shakkarta ne suka dirar mata lokaci guda, duk sai ta daburce. Ita kuwa wani makirin murmushi ta saki tana cewa, ku je ku yi wanka ku canza kaya. Da dare bayan sallar isha Dadi ya cewa da Hajara yana son zuwa ganin magabatanta. Bata wani damu ba don ta shirya komai, sai ta ba sa lambar wani mazaunin ƙauyen Zindir da ke Washa. Washe gari Dadi ya je da aminansa biyu. Ba a ɓata lokaci ba aka ɗaura aurensu. Wani uban ado Hajara ta taɓa, har da zuwa salon aka yi mata lalle da gyaran gashi, hatta ƙafarta sai da aka yi mata dilka. Safinatu dai na kallon yadda yau Murjanatu ke cikin farin ciki. Bata tsinke da lamarin ba sai da Hajara ta fito wanda ya yi daidai da shigowar Dadi. Abin duk babu wanda ya yi zato ko tsammani ba. Sai Hajara ta yi oyoyo, daɗin yara tun ɗazu muke ta zuba ido, ta furta tare da rungume shi. Dadi ya yi ƙoƙarin fidda ta daga jikinsa, amma ina, tamkar cingam haka ta liƙe masa. A rayuwarsa rungumar Mamma a gaban kowa bai taɓa damunsa ba, amma yanzu da Hajara ta yi masa sai ya ji kunyar ‘yarsa wacce ta ƙure su da ido ƙur, ko ƙiftawa ba ta yi. Hajjo, menene haka? Ba ki ganin yara ne? Sai a lokacin ta ɗan ja baya tana mai kamo hannunsa suka ƙarasa can ɗakinsa. Kamar yadda take ganin Mamma na yi masa, zuciyar Dadi wani irin matsanancin bugawa take saboda turaren da Hajara ta yi amfani da shi, irin mai bijiro sha'awa, ga kuma salon diresin ɗinta irin na abar ƙaunarsa ne. Babu kunya ba komai Hajara ta soma rage masa kayan jikinsa tare da yi masa rakiya zuwa toilet. Masu 'yan magana na cewa namiji a gaban mace tamkar yaro ne, to hakan ta faru da Dadi. Hajara ta dinga juya shi son ranta da kisa da ƙwalisa har sai da ta neme shi yayin kwanciya da ita. Sai bayan komai ya lafa ne ya yi shiru yana mamakin kansa, ko a mafarki bai taɓa tunanin zai haɗa shimfiɗa da Hajara ba, amma sai gashi yanzu a kwance a kan shimfiɗa. Ya sauka daga bed ɗin ya shiga ya tsaftace jikinsa, ko da ya fito ya tarar tana sharar bacci. Wani haushinta ne yake ji, amma ya daure bai tashe ta ba. Ya fita zuwa falo sai ya tarar sai Murjanatu a zaune tana kallon TV. Ɗakin Safinar ya nufa, a zaune ya tarar da ita tsakiyar gado tana waya tana kuka. Ya fahimci ita da Habiba ne saboda yadda take ambaton sunanta. Tana jaddada cewa aure fa Gwaggo Habiba Dadi yayi aure shekara da mutuwar Mamma ba a yi ba, shine ya auro wata, wata ɗin ma 'yar aikin mu, matar da muka taimaka tun tana cikin dattin dauɗa. Ni dai kashe kaina zan yi, zuciyata Ciwo take. Dadi ya rumtse ido jin furucinta na ƙarshe, wai za ta kashe kanta. A hankali ya je ya zauna bakin gadon, sai a lokacin ma ta fahimci ya shigo, ta zabura za ta sauka, ya yi saurin riƙo ta ya ce, "Zo nan Peanut ɗina, ban son ganin kukan nan naki, ki bari, ban auri Hajara don komai ba sai domin ta dinga kula da ke, kuma ai na ga ke ma kina son ta." Da sauri ta girgiza masa kai, bakinta na rawa ta ce, "A'a Daɗi, ba na so, kar ta ƙara shiga ɗakina, ban so, in kuma ta yi haka kashe kaina zan yi." Ya yi saurin toshe mata baki ya ce, "Ya isa haka Peanut, na ji na yarda zan haramta mata shiga ɗakina, amma kar na sake jin furucin zaki kashe kanki, ban so. Je ki wanke fuskarki, ki zo mu ci abinci." Duk maganar da suke Habiba na saurare don bata kashe kiran ba, sai da ta ji shiru sannan ta kashe. Ita ma ji take kamar ta kama da wuta, da a ce tana da kuɗin jirgin da za ta baro Burkina Faso, da tabbas yau ba za ta kwana a ciki ba. Safinatu kuwa tamkar wata yarinyar goye haka ta koma wa Daɗi yau. Abincin ma ƙin ci ta yi, ya ɗauke ta a mota suka je restaurant, nan ɗin ma bata sauya zani ba. Sai dawowa gida suka yi a lokacin tuni Gimbiya Hajara ta fito daga turaka har ta canza kalar wanka ta saka wasu kayan mamma. Tsoronta shi ya hana Safinatu cewa komai, sai kallon Daɗi ta yi, tuni kuma ya fahimci abin da take nufi. Ya yi gyaran murya ya ce, "Hajjo, je ki sauya kayan nan, ki saka waɗanda na saya miki, sannan ki ban makullin ɗakin marigayiya na hannunki." Hajara ta ƙanƙance ido tana kallon Safinatu, tana son tantance ko asirin ne ya watse, sai dai ko ɗaya, kawai ƙarfin hali ne. Sai ta saki fuskarta tana cewa, "To Daɗin yara, bari na cire." Sai ta koma ɗakin ta cire ta fito ta mayar ɗakin mamma ɗin, ta kuma ba da ki, sai ya miƙa wa Safinatu, ita kuma ta karɓa tana kallon Hajara a tsorace ta wuce ɗakinta. A bayyane ta ja ajiyar zuciya kafin ta ɗauki wayarta, wata lambar Daɗi sai ta Habiba kawai ke a ciki. Kiran nata ta sake yi, ta shaida mata yadda suka yi. Habiba ta tsara mata komai da kuma ba ta shawarar ta cire tsoron Hajara. Daɗi kuwa bai yi nauyin bakin gindaya wa Hajara shiga ɗakinsa ba. Da wannan ƙululun baƙin ciki ta kwana ɗaki guda ita da Murjanatu. Washe gari kuma sai ta tashi da wani salon munafurci, shine yi wa Safinatu kek ta rubuta sunanta. Duk wani abu da ta san zai faranta ran nata sai da ta yi shi, ta ɗora kan dining da murmushi kan fuskarta ta shiga ɗakin. A zaune ta tarar da ita kan bed ta yi wanka, towel ne kawai a jikinta. Ganin surar Safinatu ya kusan saka Hajara manta ainihin abin da ya shigo da ita. Da ƙyar ta iya kawar da martani ta ce, "Finar Daɗi, zo ki gani." Sai ta kamo hannunta tana janta zuwa waje. Cike da mamaki Safinar ke bin bayanta har suka isa falo. Abinka ga ƙwaila, sai ta washe baki tana murna. Can ƙasar zuciyarta tana cewa, "Anya ba gaske Gwaggo Hajara ke so na ba? Je ki saka kaya sai ki zo ki yanka mu gani." Hajara ta katse mata tunani. Da sauri ta koma can ɗaki ta saka doguwar riga ta fito. Hajara ta ba ta wuƙa ta yanka. "Yauwa, samin a bakina," cewar Hajara tana dariya. Safinatu kuwa ta kai bakinta. Murjanatu na yin bidiyo daga ɓoye ba tare da sun sani ba. Amma wani abin mamaki, a cikin kyamara wayar a lokacin da Safinatu ke yankawar, jini ne Murjanatu take ganin yana tsiyaya, yayin da kuma kek ɗin ya zama jan nama. Hannun Murjanatu ne ya soma yin rawa lokacin da idonta suka yi tozali da fuskar Hajara ta zama irin ta aljanu, tana cin ɗanyen nama, jini na mata zuba a baki. Ihu Murjanatu ta ƙwala tare da faɗuwa ƙasa a sume, hakan ne kuma ya jawo hankalinsu. Da sauri Safinatu ta ajiye wuƙar hannunta suka rugo tare da ita da Hajara suna faman girgiza ta. "Ɗauko ruwa masu sanyi a firij," cewar Hajara. A ruɗe Safinatu ta je ta ɗauko ta zuba wa Murjanatu su, amma ko yatsa bata motsa ba. Dadi ya fito da sauri jin muryar Hajara ta cika ko'ina na gidan, sai ihu take tana faman faɗin ta shiga uku, ta lalace. Bai tsaya tambayar ba'asi ba, ya fita waje ya ba direba umarnin tada mota, har bakin ƙofa kuwa ya kawo motar. Dadi ya cicciɓo Murjanatu ya saka mota. Dukansu suka ɗugunzuma asibiti. Da isarsu aka karɓe ta tare da soma bata taimakon gaggawa. "Wai menene ya sumar da ita?" Dadi ya tambaya. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Zawarci.
Ya taɓa ki ba.